Kaɗan daga cikin muhimman abubuwan da gwamnan jihar Zamfara ya gabatar a satin nan, wato gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya gabatar da manya-manyan motoci zuwa ga Mass Transit masu take Bazamfara, wanda idan kun tuna sunan Bazamfara suna ne da ya samo tarihi tun a lokacin kamfe. Akwai wata katafariyar motar ceto da aka haƙa mai suna Bazamfara, wanda saboda tsabar ɗaukar gayya al'umma da kuma soyayyar da ake nuna wannan mota, har tsohon gwamna ya ambata cewa a kawo mishi Bazamfaran nan saboda tsabar rikicewa. Aka ce ranka ya daɗe, mota ce ba mota ba, ko jirgi ne a kawo ta. To gwamnan jihar Zamfara ya gabatar da motocin Mass Transit domin ci gaba da jigila da kuma ɗauka da sauke fasinjoji a jihar Zamfara a ƙarƙashin jagorancin gwamna Dauda Lawal. Bayan gabatar da wannan motoci kuma an gansu ɗauke da free WiFi, wanda WiFi ne wanda matuƙar kana cikin wannan mota to duka fa wani browsing da za ka yi da dukkanin wani tambele da za ka yi a social media fa ba a cin ko naira naka ba, kuma za a ci data ka ko guda ɗaya ba. Wannan mota ce aka gabatar masu matuƙar kyau kuma new version, masu ƙarko manya na zamani waɗanda aka gabatar domin a ci gaba da jigila da su, wanda kun sani shekaru da yawa ba a sabanta motocin Mass Transit ba tun zamanin gwamnonin da suka shuɗe ba, wanda gwamnoni da yawa da suka zo akwai buƙatar a yi wannan aiki na alkhairi, amma fa ba su yi ba. Wanda a lokacin ne ma gwamnati ta shuɗe baya ya ɗauki mota irin wacce ake buƙata Mass Transit bai ba wa Zamfara domin amfanin al'ummar da suka zaɓe shi ba, ya ɗauka ya miƙa wa fa mawaƙan shugaban ƙasa Tinubu a lokacin da yake takara. Sannan ne kuma bayan ba hannun ta masa wannan mota, idan ma kuka duba za ku ga motocin Mass Transit a lokacin sun lalace, sun koɗe. Za ka iya bi masu tafiye-tafiye sun sani, daidai da nan Zaria da wahala motar Mass Transit ta iya kai ka, har ya kai ga mutane ma sun guji zuwa tashar Mass Transit wurin shiga mota domin babu motoci na ƙwarai na gari. Al'umma su haƙaura cewa wannan za ka ga an jawo motar Mass Transit ta kasa, ko ka cin mata a hanya an saka dalbejiya ta kasa, to al'umma har sai haƙaura ce suka daina hawa. Bayan haka gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya ba da kwangilar titin Nasarawa bayan Gusau Hotel, wanda shi ma tuni kamar yadda kuke gani an fara wannan aiki. Wannan aiki ne wanda tsawon shekaru da yawa ana buƙatar wannan aiki. Al'umma wannan yanki sun shiga matsanancin damuwa na rashin hanya, wanda ba a lokacin damana ba ko a rani ka jefa wannan hanya ba za ka so ka koma ta ba, balantana idan ka je a damana yanda ka san ana fito, matuƙar ma mutum ba mai kwari ba ne ya shiga to fa sai an da shi. To alhamdulillah, gwamna mai kishi mai tausayin al'umma wanda ya zo domin gyara jihar Zamfara, Dauda Lawal, ya ba da kwangilar wannan hanya kuma an fara a Majiya Mai Tushe ma wannan hanya express za a mata domin a samu a ƙara faɗaɗa hanyar ta yadda mutane za su manta da dukkanin wata damuwa da aka shiga baya. Sannan gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da majalisun gabatarwa ga manya-manyan makarantun jihar Zamfara guda shida, wanda an ga ya ƙaddamar da wani aiki. Sannan kuma an samu mutane manya masu ilimi, masu hikima, fasihai waɗanda za su kawo ci gaba a waɗannan makarantun. Makarantun da aka ƙaddamar wa waɗannan majalisun gabatarwar sun haɗa da kwaleji ta Talata Mafara da kuma makarantar kimiyya da fasaha da ke Talata Mafara da kuma kwaleji ta Maru da kuma wasu kwaleji a nan Gusau da sauransu dai. An gabatar wa manyan makarantun da ya dace wannan aiki domin kawo ci gaba a jihar Zamfara, wanda a cikin wata 20 gwamna Dauda Lawal ya ba da kaso mafi girma da daraja sosai, ya ba da gudunmawa ta ɓangaren ilimi, domin sai da ilimi ake komi, kuma jahilci duhu ne, bata ne, rashin ilimi yana kawo lalacewa da taɓarɓarewa al'umma. Muna godiya ga mai girma gwamna bisa lokacinsa da ya baya akan duk wani fanni da kuma kowane ɓarayi da kowane ɓangare na abun da al'ummar jihar Zamfara ke buƙata. Allah ya dafa mishi, Allah ya ƙara bashi ikon ci gaba da kawo sassauci akan dukkanin abun da ya tsananta a Zamfara. Allah ya ƙara ba mu kwanciyar hankali da farin ciki da zaman lafiya. Allah ya samu dace.